Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 26. A fusace ya tura ƙofar falon ya shiga, babu kowa a ciki sai TV da ke aiki. Ya haura sama kai tsaye ya shige ɗakinta. Tsaye same ta jikin mirror tana shafa mai. Ya saki handle ɗin ƙofar da ƙarfi wanda ya sanya ta juyowa ta kalle shi. "Doctor," ta ce a sanyaye. Gani yadda yake kallon ta ya sanya ta sunkuyar da kanta. Kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Ya ƙaraso tsakiyar ɗakin yana ci gaba da kallonta cikin wata murya mai nuna zallar ɓacin rai da ke ciki ya fara, "Ashe daman zaki yi haka, Zara? Ashe zaki iya cutar da Nana ban sani ba?" Da sauri ta ɗago kanta, lokaci ɗaya kuma ta shiga girgiza masa kai da hannayenta ta ce, "Wallahi a'a, ba zan iya ba doctor, ba zan iya ba. Nana kamar." Tsawa ya daka mata wadda ta tilasta ta yin shiru. Ya ɗan kalli gefensa na dama, zuciyarsa cike da taurin ƙunci da baƙin ciki, sai kuma ya sake takowa gabanta yana kallon ta cikin ido ya ce, "Ba na son na sake jin wata magana daga bakinki. Kin bani mamaki. Ko da wasa ban taɓa tunanin zaki aikata haka ba, Zara. Ban yi tunanin ba yanda yarinyar nan ta ɗauke ki tamkar ƴar uwarta wadda take iya faɗa wa sirrinta. Ashe ke ba haka kika ɗauke ta ba? Har zaki iya fitar da hotunan da kika san za su iya lalata mata rayuwa, su ɓata mata suna a idon kowa. Kin ji kunya." Zara kasa cewa komai tai sai kuka da take kamar ranta zai fita. Ta durƙushe a gurin ta kasa cewa komai sai wani irin kuka da take mai gunji ta ce, "Na tuba doctor, wallahi na tuba, ba zan sake ba. Ni kaina ban so na fitar da hotunan nan ba, domin kamar amana ne Nana ta bani saboda ta yarda. Tana ganin ba zan taɓa faɗa wa kowa ba." Sai dai ta yi shiru saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Sai dai me? Ya daka mata wata irin tsawa wadda ta sanya ta gigita. Girgiza kanta ta yi still crying ta ce, "Idan ban yi haka ba, Siyama ba za ta samu Safwan ba. Zai aure ta ba, shi yasa na yaka saboda na dakatar da auren su." Girgiza kansa yayi yana jin wani irin haushinta kamar ya shaƙe ta ya ce, "Kenan saboda son zuciyarki kika aikata haka, saboda ƴar uwarki ta aure shi?" Shiru ta yi tana kukanta. Ya shiga zagaye ɗakin hannunsa goye a bayansa, can kuma ya tsaya cak yana kallon ta daga inda yake. "Kin cutar da ita, shi kuma Allah ya saka mata. Kin hana ta auren mijin ƴar uwarki, ta kuma aure miji. Babu buƙatar a yi miki wani hukunci. Iya wannan kaɗai ya ishe ki ki gane irin abin da kika aikata. Ya ishe ki fuskanci Allah na kishin bawansa. Tunda kin cutar da ita ne ba akan laifinta ba." Sake durƙushewa Zara ta yi tana ƙara sautin kukanta. Tabbas Allah ya nuna mata ishara ya kuma saka wa Nana tun a duniya. Ta miƙe da ƙyar tana ci gaba da kuka ta nufi inda da hannu ya dakatar da ita, idanunsa kamar gawashi saboda jan da suka yi, ya ce, "Kar ki kuskura, stay away from me." Kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min, wallahi ba zan sake ba. Na sani na cutar da Nana kuma zan nemi yafiyarta. Don Allah doctor, ka yi haƙuri, kada ka ce za ka guje ni." Cije leɓɓansa yayi yana jin ɗaci, da a ce ɗabi'arsa ce to babu abin da zai sa ya hana shi dukan Zara. Ya ja dogon numfashi ya sauke yana ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Ni kika yi wa laifi?" Girgiza masa kai ta yi, ya gyaɗa kansa sannan ya ci gaba da faɗin, "To akan me zaki nemi yafiya?" Shiru Zara ta yi tana kallon sa, hawaye sai zuba yake daga fuskarta kamar an buɗe famfo. Ya tako kusa da ita har tana jin sautin fitar numfashinsa ya ce, "Yarinya ce ƙarama, yarinyar da bata gama sanin ciwon kanta ba, amma ke da girmanki da kuma hankalinki kika cuce kika mata zamba cikin aminci. Ki sani kar ki ɗauka iya hukuncin kenan, idan har Nana bata yafe miki ba to wallahi tallahi kin ji har na rantse babu ni babu ke." Ya ƙara maganar yana jefa mata wani mugun kallo. Sunkuyar da kanta ta yi tana shishshekar kuka. Ya ratsa ta gefenta ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Da idanu Zara ta bi shi, sai kuma ta sulale a ƙasa ta rufe bakinta da hannunta tana kuka a hankali. Yana fita apartment ɗin Hajiya Babba ya nufa, ko da ya shiga bai samu kowa a falon ba, don haka ya haye sama. A hankali ya murɗe handle ɗin ƙofa. Ya hange ta zaune gefen gado tana jan tasbaha a hankali. Numfasawa yayi sannan ya ƙarasa ciki. Hajiya Babba ta dinga kallon sa har ya zauna a gefenta. Ganin bai ce komai ba ya sanya ta dafa kansa ta ce, "Lafiya dai?" Madadin ya amsa mata sai kawai ta ga ya shige jikinta. Ya dinga sauke ajiyar zuciya a hankali. Ajiyar zuciyar ita ma ta sauke kafin ta sanya hannunta cikin sumar kansa ta fara hargitsa ta a hankali. Numfashi ya dinga saukewa yana jin wata natsuwa ta musamman na saukar masa. Ya dinga jin duk ƙuncin da damuwar da zuciyarsa na narkewa. Sun ɗauki mintuna masu tsayi a hankali kafin ta ɗago kansa tana faɗin, "Menene?" Girgiza mata kai yayi don ya san bashi da hurumin sanar da ita abin da ke damunsa yanzu. Dan shi ne wanda ya jawo komai. Ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ba komai, Hajiya." Kallonsa ta dinga yi, sanin ƙarya ba ɗabi'arsa ba ce yasa ta girgiza kanta ta ce, "Abdulsamad kenan, na san halinka fiye da kowa.
Ko ka manta ni na haife ka? Fuskar ka ta nuna akwai damuwa a tattare da kai. Faɗa min menene? Ta ƙara maganar tana riƙe hannunsa na dama. Murmusawa yayi cike da son kawar da zancen ya ce, Hajiya, babu komai fa. Kawai dai ina ta tunani tunani ne akan Nana. Abba ya damu da ita fiye da kima. Kawai yana sharewa ne. So ina son sanin inda take. Na je na dawo da ita gida. Zazzafan numfashi ta furzar kafin ta ce, ni ma da tunanin yarinyar nan nake kwana nake tashi. Duk da ta ɓata mana sunan dangi, hakan ba zai sa mu fasa neman ta ba. Na tabbata yarinta da rashin jin magana su ne suka yi tasiri a tare da ita har ta je ta aikata abin da ta yi. Shiru Abdulsamad ya yi, dan shi ya san abin da ya faru kuma ba shi da niyyar sanar da kowa yanzu har sai sanda yarinyar ta dawo, don haka ya jinjina kansa ya ce, ni ma I think so. Ya sauke ajiyar zuciyar yana miƙewa tsaye ya ce, Allah ya kyauta. Da amin ta amsa tana kallon sa, gani ya tashi ta ce, tafiya za ka yi? Gyaɗa kansa ya ce, i, zan je wajen Aliyu ne. Tam, ka gaishe shi, ta ce tana ci gaba da jan tasbaha a hannunta. Da daddare suna zaune a falon bayan sun gama cin abinci. Dadi ya kalli Khadija da ke kwance jikin Mami ya ce, Mimi, je ki kira min Nana. To kawai ta ce, sannan ta tashi tana gyara zaman hular sanyin kanta ta nufi sama. Miƙewa Adil yayi yana danna wayarsa. Dadi ya kalle shi ya ce, Son, idan Allah ya kai mu gobe ka fita da wuri, zaka yankar mana ticket. Zare earpiece ɗin kunnen sa yana kallon sa ya ce, Dadi, wata tafiyar kuma? Girgiza kansa yana murmushi ya ce, a'a, zan je Yola ne. But da ka bari ka huta ko zuwa next week ne. Adil ya yi maganar a dame. Dadi ya ce, no, dole ne na je gobe. Ba abin da za a ci gaba da jira ba. Adil bai ji daɗi ba ganin Dadi na son stressing kansa, amma sanin bai isa ya hana shi ba ya sanya ya ɗaga kafaɗa ya ce, anyway, Allah ya kai mu lafiya. Bai kuma tsaya jiran amsarsa ba ya bar falon. Mami ta bi shi da kallo, sai kuma ta mai da idanunta kan Dadi ta ce, ni ma dai har zan ce ka bari sai next week din. Babu yabo babu fallasa ya kalle ta ce, sai a ci gaba da zama da yarinya bayan ba a san matsayinta take ba. Iyayenta na faman neman ta. Girgiza kai Mami ta yi ya ce, to kin ga dole ne na mayar da ita ga iyayenta. Da ina nan ma ba zan bari ta yi wannan satuttukan ba. Mami ta numfasa ta ce, to shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya. Daidai nan suka dawo falon. Khadija ce a gabansa, sai Nana da ke biye da ita. Ta zauna a ƙasa tana gyaran zaman hijabinta. Girgiza kai Dadi ya ce, no, tashi a ƙasa. A sanye ta tashi ta zauna kan kujera, idanunta a ƙasa. Khadija ta koma kusa da shi ta zauna tana jingina da jikinsa wanda ya zame mata ɗabi'a. Numfasawa Dadi yayi kafin ya maida hankalinsa kan Nana ya fara magana. Nana, na kira ki saboda na miki magana akan abin da Khadija ta faɗa min ɗazu. Garin ya aka yi haka ta faru, Khadija? Menene ya saka kika yarda da namiji? Baki san illar da ke cikin hakan ba? Tuna hawaye suka fara zuba kan kyakkyawan fuskar ta. Ta sanya hannu ta goge cikin shashshekar kuka ta ce, tsautsayi Dadi, wallahi ban yi tunanin zai mun haka ba. Kawai na san ina son shi kuma ina son na aure shi. Amma ban yi tunanin zai iya cutar da ni ba. Haka ita ma Anti Zara ban yi tunanin za ta yi amfani da su wajen cutar da ni ba. Amma ni na ɗauka hakan da na yi shine daidai. Ta yi shiru, kuka na ƙwace mata. Girgiza kai Dadi ya still looking at her ya isa haka, daina kuka. Duk abin da ya faru ya riga da ya faru. Ƙaddara ce wadda ba a guje mata. Duk da kin yi wauta da yarinta, amma wannan ba zai zama matsala ba. Insha Allah gobe zan mayar da ke gida. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, sai kuma ta fara girgiza kai tana kuka ta ce, Dadi, dan Allah ka yi haƙuri, tsoro nake ji. Wallahi tsoro nake ji. Yaya Safwan ya ce sai ya faɗa wa kowa idan har na dawo. Ta ƙara maganar tana fashewa da kuka. Tashi Mami ta yi ta koma kujerar da take zaune ta riƙe ta. Nana ta faɗa a cikinta tana sakin wani marayan kuka. Shiru Dadi yayi yana kallon su, can kuma ya ce, it is enough. Insha Allah gobe zan mayar da ke kuma babu abin da zai faru, ni zan fahimtar da su. Cikin kuka Khadija ta ce, Dadi, idan kuma kowa ya ga hoton fa? To ai dole sai an gani, ko nan kusa ko kuma nesa. Don haka kin ga ɓoyewar ba shi da amfani. Shiru Khadija ta yi tana sharar ƙwalla. Ya mai da kallonsa ga Nana ya ce, zo nan. Sakinta Mami ta yi ta miƙe a sanye ta koma inda yake. Gefensa na ta zauna, ya dafa ta cikin kwantar mata da hankali ya ce, babu abin da zai faru kin ji, ba zan bari kowa ya taɓa ki ba, ba zan bari su ji haushin ki ba. Amma ai na san kina son ganin mamarki da abbanki ko? A sanye ta gyaɗa masa kai, sai kuma ta ce, i Dadi, ina son na gansu, amma ina tsoron Yaya Safwan da Anti Zara. Murmushi Dadi ya ce, to ki daina tsoron kowa, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Za mu zauna da su a san yadda za a yi kin ji? Gyaɗa masa kai ta yi, ya sanya hannunsa ya share mata hawaye sannan ya ce, tashi ki je ki kwanta. To kawai ta ce, sannan ta tashi a sanye ta haye saman. Khadija ta miƙe tana shirin bin bayan ta ce, ku kwanta da wuri saboda wuri nake son mu fita yanda za mu tadda kowa a gida. Amsa masa da to, sannan ta bi bayansa. Sai da suka bar wajen sannan ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Mami ya ce, ta bani tausayi, she is still young girl. Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta ce, sosai, don ko Mimi ta girme ta. She just 17 years fa. Dadi ya girgiza kansa ya ce, shi yasa sam bata da wayo. Jinjina kai Mami ta yi ta ce, i, ni ma na lura da haka. Ko.
Ko da suka shiga ɗakin zama suka yi suka ci gaba da rera kukansu a tare. Sai da suka yi mai isar su sannan suka yi shiru don kansu. Khadija ta ce, "Daddy ya ce mu kwanta da wuri yanda za mu yi tashi da wuri." Kawai Nana ta ce a sanye sannan ta kwanta a hankali tana lumshe ido. Khadija ma kwanciyar ta yi a ɗaya side ɗin don daman sun gama shirin kwanciyar, ta ja duvet ta rufe jikinta. Da idanu ya dinga kallon su sai kuma ya ɗauke kai. Ali ya kalli Maimun da ke tsaye jikinsa ya ce, "Za ki iya shiga gidan?" Masa kai ta yi ta ce, "Iyaya." Ya sake ta sannan ya ce, "Tam, je kiki huta kafin na zo." Gaishe da Abdulsamad ya amsa sama sama sannan ta shige gidan. Sai da ya ga ta bar wajen sannan ya gyara tsayuwarsa yana ƙarewa compound ɗin kallo, iska mai daɗi sai kaɗawa take a hankali. Ya ɗan yi jim sai kuma ya kalli Aliyu wanda ke ta murmushi, fuskarsa kamar gonar auduga. Ɗan mutsi mutsi yayi da idanu ya ce, "Lafiyar ka dai?" Madadin ya bashi amsa sai kawai ya rungume shi. Ya rukunkume shi yana dariya. Abdulsamad ya riƙe hannunsa ya ce, "A'a wallahi nutsu, kar ka illata." Ɗago kansa yayi yana murmushi ya ce, "Body." Dan juya idanunsa yayi sai kuma ya ce, "Ni ban gane ba, kawai ka faɗa min." Aliyu ya fara jan fingers ɗinsa kamar mace ce, "Soon zan zama father." Ware idanu Abdulsamad yayi lokaci ɗaya kuma ya saki wani kyakkyawan murmushi wanda ya daɗe bai yi irinsa ba. Ya kai masa duka yana faɗin, "Amma akwai ɗan iska wallahi. Har yaushe aka kawo maka yarinya har ka mata ciki?" Rasa Aliyu yayi kafin ya ce, "To menene a ciki? Ba daidai mata ba ta bace ba?" Kai Abdulsamad ya ce, "Ɗan iska kawai. Daman tun da na kana wani maƙale mata baka ko fita waje, na san ba za ka shuka abin arziki ba. Kawai sai ka sa yarinya ta raina ka." Tuntsirewa da dariya Aliyu sai kuma ya ce, "Ni ma kenan, kai na ga yadda za ka yi." Hadari Abdulsamad yayi kamar ba shi ba ya ce, "Kamar ya ni da aure na da mutunci na?" Dariya Aliyu ya ce, "Kai mana, Allah ne kaɗai ya san abin da za ka yi wa 'yar rainon taka. Idan an kawo ta wa ya ga sho." Wani mugun kallo ya watsa masa ya ƙara masa dagara sannan ya tsaki ya ce, "Aikin banza, kai ɗanina da kai baka da hankali wani lokacin." Banda dariya babu abin da Aliyu yake, ya dafa cikin sa sannan ya ce, "Daga faɗar gaskiya."
Wani dogon tsaki
ya ja ya gaba dan ba ma zai iya zama a wajensa ba ya ce, "Allah ya baka sauƙi." Aliyu ya amsa da amin yana dariya har sannan. Ganin yayi gaba sai shi ma ya juya ya nufi cikin gidansa. Yayi nisa ya ja ya tsaya, maganar Aliyu na masa yawo a ƙwaƙwalwarsa.
Ya ja wani sabon tsakin yana ayyana ta inda zai iya wata mu'amala da Nana, yarinyar da yake makallan ƴarsa.
Saurin kawar da tunanin yayi a fili ya ce, "Astaghfirullah." Sannan yayi gaba yana sake girgiza kansa.
Washe gari da sassafe around 7 a.m. suka gama shiri cikin wata atamfa glitter da mami ta ɗinka musu.
Powder babu wanda ta shafa a cikin su don duk jikinsu a sanye yake. Suka fito falon suna jiran Daddy. After 5 minutes ya fito yana gyara zaman babbar rigar jikinsa. Mami na biye da shi da kuma Adil. Tsaye same su suka gaishe shi ya amsa cike da fara'a sannan ya maida idanunsa kan mami ya ce, "To sai mun dawo ko?" Sawa ta yi ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya." Sannan ta ƙarasa inda suke tsaye ta dafa Nana ta ce, "Daughter, sai yaushe?"
Rungume ta Nana ta yi ta fara kuka ƙasa ƙasa. Mami ta ɗago ta tana goge mata hawaye ta ce, "Haba dai kuka, shikenan ku je, Allah ya tsare."
Shekar kuka ta ce, "Mami, yaushe zaki zo?" Murmushi mami ta yi kafin ta ce, "Nan kusa insha Allah, kin ji."
So kawai Nana ce sannan Daddy ya ce, "To idan kun gama mu je, kun san jirgi baya
jira." Mami ta yi tana musu Allah ya tsare. Khadija ta rungume ta ce, "Sai mun dawo mami. Allah ya tsare," ta ce sannan ta bayan su Daddy da suka yi.
Adil ne ya ja motar kai tsaye kuma filin tashin jirgi na Malam Aminu Kano suka nufa. Basu daɗe ba kuma jirgin su ya tashi zuwa Yola.
Tafiyar awa ɗaya ce ta kawo su Adamawa. Jirgin su ya sauka a filin tashin jirage na Yola International Airport.
Bayan sun fito daga airport suka shiga mota don already Daddy ya yi wa wani friend ɗinsa magana akan zuwan su.
Kai tsaye kuma M Show Estate suka nufa. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce komai. Nana ta yi nisa cikin tunani, gabanta sai faɗuwa.
Tsoronta ɗaya abin da zai faru da ita idan ta koma gidan. Khadija da ke danna wayarta a hankali ta dinga kallon ta time to time.
A haka har suka ƙarasa estate ɗin. Sai da suka tsaya a bakin gate ɗin wajen securities ɗin kafin su ba su damar shiga da motar ciki.
Su Nana suka yi parking saboda mutanen da suka hango tsaye. Nana ta ɗan waro idanunta tana son ganin su wane a tsaye.
Sai dai kai tsaye ba za ta ce ga su ba saboda sun juya baya. Daddy ya sauke ajiyar zuciya sannan ya buɗe motar ya.
Dan Khadija ta kalle ta ganin bata da shirin sauka ta ce, "Nana, mun zo fa."
Numfasawa ta yi sai kuma ta kiɗa mata
Khadija ta buɗe side ɗinta ta fito tana gyara zaman mayafin jikinta. A sanye Nana ta buɗe motar ta fito tana riƙe da wayarta. Daddy ya yi gaba ya sanya ta kalli Khadija kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Kuwa wajen su Abba ya ƙarasa da suke tsaye shi da Papa da Abdulsamad. Sallama ya musu suka amsa sannan suka gaisa fuskarsa a sake.
"Yallaɓai, wajen ka na zo," yayi maganar yana kallon Abba dan ya riga da ya san shi.
Murmusawa shi ma Abba ya ce, "Tam Alhaji, mu je ciki." Jinjina kansa yayi sannan ya juya ganin yadda suka cike ya ce, "Ku taho mana." Ta sanya hankalin su kaiwa inda su Nana ke tsaye. Cikin rashin sa'a idanunta ya sauka kan na Abba. Ta ji ya zo mata wuya ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Abba ya haɗa wani miyau mai ɗaci sannan ya kalli daddyn Khadija murya a shaƙe.
"Lafiya dai Alhaji?"
Dafa shi Daddy ya ce, "Idan mun shiga ciki zaka ji." Shiru kawai Abba yana kallon sa.
A sanye suka ƙaraso wajen, barin Nana da ta sunkuyar da kanta bakinta na rawa ta kalli Papa ta gaishe shi, da murmushi a fuskarsa ya amsa.
Allah ya ji daɗin ganinta. Ta saci kallon Abdulsamad wanda ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. A hankali ta sunkuyar da idanunta sannan ta gaishe.
Aka taɓa cewa da shi take ba, don ko motsi bai yi ba, ballantana ta saka ran ya ji abin da
tana jin hawaye na neman zubo mata.
Ta kalli Abba wanda ke kallon ta, sai kawai ta tafi za ta shige jikinsa. Ɗaga mata hannu yayi wanda ya sanya ta dakatawa, cikin kakkausar murya ya
ce, "Ki kuskura," ya faɗi maganar yana nufar cikin gida kamar zai tashi sama. Daddy ya sauke numfashi sai kuma ya kalli Papa da Abdulsamad ya ce, "Mu je ciki kuma dan Allah."
Ya ce masa. Abdulsamad ko girgiza kansa ya ce, "Sorry, ku je kawai." Daddy ya ɗan murmusa kafin ya ce, "Da ka yi haƙuri mun shiga cikin." Baki zai yi magana, Papa ya riƙe hannunsa ya ce, "Mu je." Daga haka suka nufi cikin gidan.
Ya juyo yana kallon su, ganin Nana sai kuka take ya dafa ta cikin son kwantar mata da hankali ya ce, "Kar ki damu, komai zai shige, kin ji?"
Da kawai ta yi ba tare da ta daina kukan ba, ya kalli Khadija ya ce, "Ku samu guri ku zauna ko kuma ku tafi mota kafin mu gama."
To kawai ta ce masa sannan ta riƙe hannun Nana ya juya ya nufi gidan
Kalle ta fara yi, can ta hango wata bukka ta zamani nesa da su kaɗan.
Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ja hannun Nana suka ƙarasa wajen. Zama ta yi sannan ta saki hannunta. Nana ta ja kujera ta zauna ta ɗora kanta akan tebur ɗin wajen ta ci gaba da kukanta a hankali.
Kuwa Abba ne zaune kan sofa sai Abdulsamad a kusa da shi. Ɗaya kujerar kuma Papa ne zaune.
Daddy kuma na zaune kujerar da ke facing ta Abba, idanunsa maƙale a kansa ya ci gaba da
faɗi. Da na faɗa, dole sai mun yi haƙuri saboda mu iyaye ne. Babu alfanu cikin fushi da yara. Yanzu idan ka yi fushi da ita, Alhaji, hakan ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba.
Za ta shiryu ba, sai dai ma ta sake lalacewa, domin fushin iyaye akan ‘ya'ya masifa ce babba. Ko me suka aikata dole ne mu yi
Kuma ba a cewa an sallama ɗa, idan aka sallama ta ka nuna wa Allah ka gaza akan amanar da ya baka, ka butulce
masa. Kuma ba za ka so ka yi hakan ba. Laifi ne ta riga da ta aikata shi, wanda idan aka biyo abin tun daga farko ma ba ta da wani laifi. Duk abin da ta yi yarinta ce. Laifin na yaron da ya ɗauke ta hoton ne.
Ya shiru yana kallon Abba wanda ya ƙasa da kansa yana jin zuciyarsa na tafasa. Ganin halin da yake ciki ya sanya Daddy numfasawa kafin ya ci gaba da
Allah Alhaji Ahmad, ka yi haƙuri ka yafe mata, ka ɗauki komai a matsayin ƙaddara, kada ka ce za ka riƙe ta a ranka.
Ce ƙarama har yanzu bata kai munzalin hankali ba, ballantana a ce tana sane ta aikata abin da ta yi. Maganar aure kuma ka aura mata kowane, tunda daman ita ba ƙi ta yi
Gudun abin da zai je ya dawo ne, kuma har yanzu bata san kun ga hotunan nan ba, dan na san da ba za ta biyo ni ba.
Sanda ta zo, da wallahi a ranar zan dawo muku da ita, ya ƙara maganar a tausashe.
Girgiza kai Papa ya cikin mutuntawa ya ce,
Haka ne Alhaji, wannan haka yake,
haƙuri shine ribar zaman duniya, kuma dole mu yi haƙuri da wautar ‘ya'yanmu kamar yadda mu ma iyayenmu suka yi haƙuri da
Wanda ya shige ƙaddara ta faɗa masa, komai girmansa komai ƙanƙantarsa. Ni wallahi tausayi ma yarinyar ke bani. Allah ya jarabce ta da ƙananun shekaru, sauran ‘yan uwanta duk suna zaune hankali kwance.
Allah sarki, dama haka Allah ke ikonsa, wani bawan sai yayi ta jarabtar shi, daga wannan sai wannan, wani kuma kamar bai zo duniya don wahala ba.
Da kansa yake faɗa, gwargwadon jarabawarka gwargwadon kusancinka gare shi. Kaga ashe jarabawa na tafiya da imanin mutum ne.
Fai ya ce, Allah mai girma, Allah ya bamu ikon cinye jarabobinmu. Da amin suka amsa a tare, sai kuma falon ya ɗauki shiru.
Samad hankalinsa na kan Abba wanda har sannan bai ce komai ba. Ganin kamar jiransa ake sanya ya ce, Abba, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba laifinta ba ne. Idan ma tana da laifi to bai shiga na kula yaron da bata san shi
wanda ba ɗan danginta ba ne. Kuma na yi magana da shi yaron kansa ya tabbatar min da cewa shi ne ya sanya aka ɗauke su hotunan saboda ya dinga mata barazana ta yarda ta aure shi.
Batun guduwarta na da alaƙa ne da Safwan da Zara. They are behind it.
Su yana jin ɗaci a ƙasar ransa, da mamaki suka dinga kallon sa har Abba sai da ya kalle shi. Papa ya ce, ka yi mana bayani yadda za mu fahimta, Abdulsamad.
Sannan ya ba su labarin duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Papa ya dinga girgiza kansa cike da mamaki da al'ajabi.
Shi kansa Daddy sai da abin ya taɓa shi, ya kalli Abba wanda ya shiru har sannan ya
ce, Alhaji, gaba ɗaya ma ba laifinta ba ne, yaudarar ta akai. Don haka don Allah ka yafe.
Ɗago kansa yayi ya kalle shi, sai kuma a hankali ya zare glass ɗin da ke idanunsa, ya sanya hanki ya goge hawayen da ke maƙale cikin kurmin idonsa, ya gyara murya kafin ya ce,
Ni daman ban riƙe ta da komai ba, ban kuma taɓa tunanin aibata ta ba, kawai tana bani tausayi ne yanda rayuwarta ta lalace da ƙananun shekaru, amma tun da ɗan an yi haka babu komai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ya raba mu da mummunar ƙaddara.
Amin suka amsa masa, sannan Abdulsamad ya ce, Abba, babu abin da ya same ta fa, ba wai ya lalata ta ba ne ko wani abu.
Kawai dai ya ɗauke ta hotunan ne. Ka daina damun kanka don Allah. Yar ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya kalle shi a sanye ya ce, "Da gaske?" Ya gyaɗa masa kai yayi, ya zame jikinsa daga kan sofa, ya durƙusa ya yi sujudu shukuri, ya gode wa Allah, sannan ya tashi ya koma ya zauna. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da liking da kuma comment da sharing zuwa ga abokan.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.